So makamin dama na ta ne da jikin kujera. So ta ɗauko makami irin dashin nan, shine ta ɗan kuskure na a jikin riga na, ni kuma yana karɓa har ga Allah.
Rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta yi nasarar cafke matashin nan da ya kashe wata tsohuwa, inda wannan matashi ya yanke ta, ya mata yankan rago, sannan kuma ya ɓule mata ciki da wannan wuƙar, duk a sanadiyyar screwdriver ko kuma in ce sifana. Ku saurari zantawar da manema labarai suka yi da wannan matashi wanda ya kashe wannan tsohuwa mai shekara 70 domin jin ya ta kaya.
Ƙasa. So makamin dama na ta ne da jikin kujera. So ta ɗauko makami irin dashin nan, shine ta ɗan kuskure na a jikin riga na, ni kuma yana karɓa har ga Allah.
Bayan kwana 2 da aukuwan wannan abu, ko kuma na ce ƙasa da kwana 2 da aukuwan wannan abu, Allah ya ba da nasara wa rundunar 'yan sandan jihar Gombe yayin da suka kama wani mai suna Mustapha Adamu, wanda muka faɗa a sama, wanda aka fi sani da Abbati, wato ranar 22 ga wannan wata da misalin ƙarfe 1:30 na rana, wanda lokacin da ake bincike, shi wanda ake tuhuma, wato Abbati, ya sanar da mu cewa ya shiga ɗakin Damori da nufin neman spana ɗin shi, wanda ita Damori ta karɓa ta tafi da shi da nufin cewa wannan spana ɗin ba nashi ba ne. Wanda yayin da ake wannan bincike, shi wanda ake zargi ya sake shigar da sunan wani yaro mai suna Idris Abubakar ɗan Jauro, namiji ɗan shekara 17, wanda ya ce tare suka aikata wannan laifi. A nan take shi ma ba tare da ɓata lokaci ba, jami'anmu suka yi nasara suka cafke shi ɗaya wanda aka shigar da sunan shi cikin wannan kes. Wanda bayan bincike da kuma a tambayoyi masu zurfi da aka mishi, hakan ya gwada cewa shi ɗin na tabbas ba da shi ne aka aikata wannan laifi ba. Wanda bincike mai zurfi ya nuna cewa Aishatu Abdullahi Damori ta dawo gida daga makwabta, wato gidansu Abbati kenan, kuma ta riske shi Abbati a ɗakin, yayin da ta tambaye shi me ya kawo shi ɗakin, me ya zo yake buƙata a wannan ɗaki, wanda ya ce shi spanan shi ya zo karɓa, kuma ba zai fita ba sai ta ba shi wannan spana, wanda hakan ya jawo kace na ce, kuma wato ya jawo faɗa a tsakani, yadda ya kama ta da kukuwa har Allah ya sa ya kai ta ƙasa. Kuma wato wannan wuƙa da ya yi amfani da shi, wuƙa ne wanda ta saba ajiyewa a gefen kujera, wanda ya amfani da wannan wuƙa ya yanka ita wato ainihin Aishatu, wanda aka fi sani da Damori.
Sunana Mustapha Adamu Isa.
Da wane suna aka fi saninka?
Abbati.
A wace unguwa?
Jeka da Fari.
Gashi an kawo ka nan rundunar 'yan sandan jihar Gombe, ana tuhumar ka da laifin kisan wata mata da ake kira Aisha Damori. Yaya maganar take?
Haka ne aikata.
To, gaya mana yadda abun ya faru.
Ranar Juma'a da daddare, misalin ƙarfe 9, bayan na shiga gida na yi wanka na fito, sai wani mutum ya kawo gyaran mashin nashi akan chain ya zube. So sai ya ce kuma ba makanikai, sai na ce bari ina da sufanu a gida zan iya ɗauko amma aiki. So sai na je na ɗauko sufana, ina cikin aiki sai ga ita ta fito daga cikin gida. Sai take cewa waye ne a nan gurin? Sai na ce mata ni ne. Sai ta ce me kake yi bayan kun riga kun kulle shagon ajiye sufana? Sai na ce ina yi wani aiki ne, ya zo ya ce in taimaka masa kacin shi ya zube. So ina cikin haka ne sai ta ce in tashi in kawo mata sufana. Sai na kashi na kawo mata da hannu ta gani. Sai ta ce wannan sufana ina na ɗauko? Sai na ce Boloko ne ya bani da ran da zai tafiya, ya ce in ajiye masa. So ana cikin haka ta ce wannan sufana ba nashi ba ne, na oganmu ne, ɗanta kenan. A yi sato waye? Sai na ce a'a wallahi wannan ba nashi ba ne, da hannunsa ya bani, a cikin ɗaki ma yana kwance tashe ni ya bani.
Wayan. So ana cikin haka sai ta ce in wuce in tafi, wallahi ba za ta ba da spanner ba. Sai ta kama hanya ta shiga da shi cikin gida. Sai na zo na bawa mai mashin da haƙuri. Na ce kama hanya tafi kawai. Wannan dama tana mana irin haka. Ba ta bari mu yi aiki idan dai mun riga mun tashi a gareji. So sai mutum ya kama hanya tafi, na shiga gida na ɗauko omo ina wanke hannu a kan masallaci. Sai na ga ta fito ta shiga gidanmu. Ana cikin haka da na gama wanke hannuna sai na je ina cikin duba spanner a ɗakin nata. Sai ta zo ta same ni ina cikin dubawa, sai ta ce waye ne? Sai na ce mata ni ne. Sai ta ce me ka shigo yi a ɗakina? Sai na ce har ga Allah na zo ɗaukan spanner da kika ƙwace ne. Sai ta ce in kama hanya in fita. Sai na ce ba inda zan je ni sai kin bani spanner nan. So muna cikin cacar baki da ita har ta kai ga mun fara kokuwa. Kawai sai tsautsayi ya sa na ɗau makamin cikin wajen ta kawai na amfani da shi sai na yanka ta. Shi ne abin da ya faru.
Abati, ka ɗan kwantar da hankalinka. Lokacin da kuka yi jayayyan har kuka fara cacar bakin, me ya raya maka ɗauko makami?
Gaskiya ga Allah na ɗauko makamin a wani da na ƙwace shi ba wai na goma da na danne ta a ƙasa. So makamin dama na danne ta jikin kujera ne. So ta ɗauko makami irin dashin nan shine ta ɗan kuskure ni a jikin riga na, ni kuma yana karɓa har ga Allah. Sai na ga sai na yanka ta. Shine abin da ya faru.
A baya ka taɓa yin aikata wani laifi irin wannan?
Yanzu ina wuƙar?
Wuƙan yana hannun 'yan sanda. Dan a ɗakin na barshi dan na tsorata.
Amma ka taɓa irin wani abu irin wannan?
Akwai batun cewa an kira ta a waya kafin ma ya zanto dama ka ce ta shiga gidanku da yake maƙwabta ne ku kuwa?
Eh, haka ne.
Waye ya kira ta a waya?
Gaskiya da maganan haka ban sani ba, ban san komai game da wannan abun ba ni kam. Da lokacin da ma na shiga ɗakin na, waya na yana ɗakin maman nawa yana caji. Dan a lokacin da na yi ɓarnan ma waya na a jikina yana ɗakin mama na yana caji.
To, akwai wani abu da ya taɓa haɗa ku ne ko wani abu na haushi da ta taɓa maka kake jin haushinta dama hakan ya faru?
Gaskiya ni matan nan ban taɓa jin haushinta ba ko misƙala zarratin. Dan abin da take mana tana nuna mana kan mu tsaya mu nema namu na kanmu ne kawai. Kar mu bi haƙƙin wani. Kawai mu tsaya mu nemi na kanmu, kar mu dogara da wani.
Ok, amma dama kai abokin ɗanta ne, tambaya na ɗaya kenan. Na biyu kuma, dama kana yin kalare ko ba ka yi?
Gaskiya ni ba na harkan kalare, ban taɓa harkan, ni ban taɓa ma shiga wani kes ba da har ta kai ga 'yan sanda.
Amma kai abokin ɗanta ne?
Gaskiya ni abokin ɗanta ne.
To yanzu gashi abin da ya faru da kai. Ya kake ji kuma me za ka faɗa wa wasu irin masu saurin zuciya akan irin haka?
Gaskiya saurin zuciya babu kyau. Allah ya cire wa kowa kawai. Allah ya sa kowa ya daina zuciya. Gara da zuciya a daina. Har ga Allah kuma na yi nadama sosai don tun ran da abin da ya faru. Gaskiya ba na iya yin bacci har ga Allah kenan. Na horo Allah, Allah, Allah ya cire ni daga cikin wannan masifa kawai. Allah ya shirya da ni.
Shekarunka nawa kace?
Shekara 18.
Makaranta fa?
Na yi makaranta sama secondary school.
Yaushe ka gama sakandare?
Bana ne.
Wani kira kake da shi?
Wani kira kake da shi ga hukuma yanzu da ka shiga wannan hali?
Allah a taimaka min a sassauta min wannan ɓarna da ina aikata shi. Ba zan taɓa komawa baya ba. Taimaka min dan Allah.
Sannan kai da waye kuka aikata wannan laifin?
Gaskiya ni kaɗai ne.
Akwai wanda kuka aikata laifin tare
Ba wanda muka aikata abun nan tare da shi har ga Allah.
Amma a baya akwai sunan wanda ka kira shi?
Eh, gaskiya wannan ya taɓa min abun, akwai abun da ya taɓa shiga tsakanina da shi dan daga niyan taimaka masa har yayi sanadiyan kora na a gareji. Na yi shekara ɗaya ba na zuwa gun aiki.
Shi wa?
Shi Idris ɗin.
To shine sai ka tsoma shi da wannan abu ya faru?
Shi ne gaskiya.